جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
Mu duba fiqh sira na Muhammadu Sakka, an gane? To bayan wannan shekara, a gurguje a gurguje, akwai ahdas da yawa da nake ƙetarewa saboda dai kila mun gane. Akwai amul huzni, an gane, shekarar baƙin ciki, wadda a wannan shekarar ce Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, wacce take matsayin jigo wurin taimakawa da tsayawa tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta rasu. Wannan shekara kuma shekara ta 10 ke, an gane, shekara ta 10 bayan annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kafin yin hijira zuwa Madina da shekara 3. A wannan shekarar ne kuma Abu Talib, shi ma wanda yake baiwa Annabi kariya sosai, Allah ya karɓi rayuwansa, an gane, domin a wannan shekaran yi ciwo mai tsananin gaske. Ƙuraisha suka yi amfani da damar rashin lafiyarsa suka dinga cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu ma daga cikin waɗanda ake ganin manya ne a Ƙuraishawa suka je wurin Abu Talib yayin da rashin lafiyansa ya tsanani, suka gaya masa cewa ya zama wajibi ya gaya ma ɗan ɗan uwansa ya daina abin da yake yi na wa'azi, ya daina da'awa, ya daina wawantar da hankulan iyayensu da kakanninsu, ya daina kafirtar da allolinsu. Abu Talib ya kira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mishi, an gane? Sun je mishi zuwa na farko, bai bi ta kansu. Suka sake zuwa na biyu, bai bi ta kansu ba. Suka zo na uku, sai suka yi mishi barazana, shi Abu Talib. Suka ce, to in baka yi ba, da kai da shi duka za mu kashe shi, kuma in ka zo za ka tare mishi, za mu haɗa da kai. Sai wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama magana, an gane? Ya ce mishi ya daina faɗan abin da yake faɗa akan waɗannan mutane, gafa abin da suke nufi. Annabi sai ga kamar ya miƙa shi ne, ya ce, to ba fa na barkaji, idan suna da ƙarfi da isa da gagarar da za su iya ɗauko rana su aje a damana, su ɗauko wata su aje a haguna, ƙarshen buwaya kenan a duniya ko, akan in bar wannan al'amari, wallahi ba zan bar shi ba, sai dai in mutu a kai ko kuma Allah ya bayyana shi. Ya zubar da hawaye, ya juya zai tafi. Abu Talib ya kira shi ya ce, dawo, ba wai ina nufin in miƙa ka bane, dan dai na ji abin da suka faɗa ne ya taɓa zuciyata, shi yasa ma na gaya maka, ai ba yau suka fara zuwa ba. Ce amma in abin da na gaya maka ya maka ɗaci, ka yi haƙuri, ina fa tare da kai. Ya kwantar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama hankali, ya ce, wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ika hatta uwassada fi turabi dafina, fasda bi amrika ma alayka ghadadatun wa abshir wa qarra bi dhaka minka uyuna, wa da'awtani wa araftu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina, wa aradta dinan qad araftu bi annahu min khairi adyanil bariyati dina, laula al-malamatu aw hidharu masabbatin lawajadtani samhan bi dhaka mubina. Ya gama yaban Annabi, ya gama yaban addinin gaba ɗaya, sannan ya ce, ba don gudun zargi ko kuma zaki daga baya ba, da na karɓi wannan addinin ni ma na yi shi.
Allahu akbar.
A ƙarshe, lokacin da ciwon ya ƙara zafi, ya zo zai mutuwar ajalin ta bayyana, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya tsaya a gaban shi, yana ce mishi, baffana, ka ce la ilaha illallah, wannan kalmar kawai za ka faɗa, da ita zan kafa hujja in cece ka a gaban Allah, in ce ka musulunta. Sauran gaggagaggan mujirman Ƙuraishawa suna nan, su Abu Jahal, su Abu Lahab, su Ubay ibn Khalaf, su Umayyah ibn Khalaf, su Uqbah ibn Abi Mu'ayth.
Suna ce mishi: "A targhabu an millati Abdul Muttalib? Kana kyaman ka mutu a addinin babanka Abdul Muttalib?" A ƙarshe dai abin da ya furta shine: Huwa ala millati Abdul Muttalib. Shi yana nan a addinin Abdul Muttalib, da wannan ya cika. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya damu, yayi baƙin ciki, yayi kuka, ya ce wa Aliyu: "Ka je ka binne mahaifinka." Allah maɗaukakin sarki ya rarrashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce: "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadi." Baka iya shiryar da wanda kake so, Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya ga dama, kuma shi ya san su wane ne suka dace ya shiryar da su zuwa ga wannan addini. An gane jama'a? Wannan a takaicen takaitawa ke. Daga nan wurin, a wannan shekarar abubuwa suka faru na cutarwa da matsin lamba da kuntatawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce to in a cikin gari an ƙi shi, inda aka ƙi ka da wuni, wani wurin kuma sai ka je a karɓe ka da kwana. Ya ce bari ya fita garin Makka, ƙila ya ɗan samu sauƙi da relief. Nan ya fara fita zuwa da'awa, ya je Ta'if don ya kira ƙabilar Saƙif zuwa ga addinin Musulunci, zuwa ga tauhidin Allah, bayan rasuwar baffansa da kuma matarsa. A can ɗin kuma bai ji da daɗi ba. A nan garin Makka ana tsangwaman shi, ana cutar da shi. Ya je wurin Saƙif a Ta'if domin ya samu sauƙi da rangwame a wurinsu, su yi imani da abin da ya zo da shi. Yana fatan su karɓi wannan musulunci, sai dai ba su karɓa ba. Su ma suka fuskance shi da izgili da gatse da wawantarwa. An gane, ba su karɓi wannan addini. Da dai Annabi ya ga tsanani ya yi tsanani ga mutanen Makka, sai ce to bari ku ji. Waɗanda suka yi imani da shi a wannan lokacin, sai ya ɗaukan musu wasu matakai, domin inda suke samu su ɗan samu sauƙi da sassauci da rangwame ɗin, duka yanzu babu su. Allah ya bar su ya jarraba su iya jarraba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓa musu matakai. Mataki na farko, ya zaɓi gidan Al'arƙam ibn Abil Arqam a can bayan garin Makka. Ya ce duk wanda ya musulunta su riƙa haɗuwa a can, a can za a riƙa yin karatu, a can za a riƙa musu da'awa, a can za a riƙa yin dukkan ibada. Ba wanda ya isa ya fito yi alanan. An gane? To amma a haɗu a can. Shi dai ya riga ya kai, zai fito gaban ɗakin Ka'aba ya yi, su cutar da shi, su zalunce shi, su yi mishi baƙaƙen maganganu, amma kuma ba zai hana shi. Abu na biyu, ya bai wa sahabbansa shawara su yi hijira zuwa ina? Zuwa Habasha. Ya ce a ƙasar Habasha akwai sarki wanda yake mai adalci, ba a zaluntar talakawa a cikin ƙasarsa. Shine Ashamatun Najashi. Aka same su wurin mutum 18 ko fiye, suka kama hanya suka tafi. An gane? Da suka je ƙasar Habasha, suka ce ga abin da ya kawo su. Sarki ya maraba da su, ya karɓe su, ya zaunar da su a ƙasar shi. A wannan tawagar, Jafaru Ibnu Abi Talib shine shugaban tawagar. Sarki ya karɓe su, ya maraba da su, ya ce ba damuwa, in dai kun zo ku ci arziki ne, ba matsala ba ce. Suka yi zaman su a can. Bayan wani lokaci, wata rana, wata mu'ujiza cikin mu'ujizozin Ƙur'ani ta faru. Wannan mu'ujizar ita ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya sami mushrikan Ƙuraishawa, majalisa ta haɗu a gaban ɗakin Ka'aba. Sai ya mamaye su kawai, ba su da sanannen ciki, kawai sai suka ji ya fara karatun Alƙur'ani mai girma, ba su taɓa ji ba.
Ya kuma ɗauko Suratun Najmi yana karantawa, kowannensu ya ƙame, ba sa so su ji, amma kuma sun kasa tashi.
Muryar nan nashi.
Wayo, ga muryar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai ka sani. An gane? Yana karantawa suna ji, suna ji, suna ji, sai da ya zo ƙarshe: Afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Yana karanta wannan sai sujada. Mushrikan wurin ba wanda ya iya mallakar kansa sai da ya faɗi ya sujada. Alƙur'ani ke. Wannan sujadar da suka yi, sai daga baya suka ankare wani hali ma suke ciki. Waɗanda ba su a wurin suka mai da su abin ba'a daga sai kun musulunta, da ƙarya ne, ƙarya ne, kun bi Muhammad. Suna neman yadda za su yi su kare kan, sai suka ce wai ai ya yabi allolinsu ne a cikin karatun nashi, shi yasa tunda haka ne dama suna cewa a zo a yi 50-50, tunda ya yabi allolinsu su ma bari su yi sujada. Wai abin da ya faru. Su kuma mutanen Habasha da suka yi hijira a can, sai labari ya je musu a baibai cewa mutanen Makka duka sun musulunta. Suka ce, a to in kuwa sun musulunta, me zai samu mu zauna a nan a bakunta, mu zauna a cikin gurba? Kun san ba inda ya kai maka ƙasarka ko? Akwai inda ya kai ƙasarka? Akwai wata ƙasar da ta kai ƙasarka?
A'a.
Akwai wanda ya ɗan taɓa fita a nan? Eh? Wane ne? Ka fita ka ɗan kwana biyu? Ka yi kwana nawa? Alhamdulillah. Ya kaji? Na? Ka yi wata ɗaya ina? A kai da sauƙi ba. Amma duk da kana ganin Nijar da mu ana da su da mu ana ganin ɗaya ne, ba biza ake shiga ko? Wallahi a bako za su kalle ka. Kai ba fa inda za ka je ka miƙe ƙafa sai Najeriya, baƙin ma su zo su miƙe ƙafa don ba doka. Shi yasa shugabanninmu da kuke ganin waɗannan abubuwan suna faruwa, kai ba fa inda suke da shi da ya fi musu Najeriya. Masu guje-gujen sun gwada gudun, sun ji ba daɗi. Duk wani wanda aka bi shi ya tsere, ya dawo ko bai dawo ba? Kamo shi aka yi? Ya ji can ɗin ba zai iya ba. Ba inda za ka miƙe ƙafa kamar ƙasarka. Na farko ƙasarka ce, dukkan wani hakki da wata dama da ɗan ƙasa yake da ita, kai ma kana da ita. Na biyu kuma Najeriya, ɗoriya akan haka, in kana da uwa a gindin murhu sai ka miƙe ƙafa ka karya doka, ba wanda zai maka komai.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana kenan. Shi yasa wannan tashin hankalin da kaga ana yi yanzu daga baya bayan nan, da kaga wasu sun taso da ƙarfin tsiya suna cewa lallai a kawo ƙarshen wannan al'amari, su sun san in ya wuce haka to za su nemi inda za su rayu, kuma ba su da inda ya fi musu Najeriya. Ba don tsoron wai ko kishin talaka ba ne, kansu suke ma. Na kawo mana wannan ne kar ku ce sun yi hijira a can. Kai kana ganin ai yana America, yana jin daɗin shi. Duk wanda ke rayuwa a wata ƙasar da ba tashi ba, ku tambaye shi ko me yake da shi, ko me yake samu, ko me yake ci. Wallahi natsuwa da kwanciyar hankali ba kaman ƙasar ka. Wannan gaskiya ne. Ni dai ai kun san wa shahida shahidun min ahliha ne.
Gaskiya ne.
Eh, in dai gurba ce to mun gwada ta mun ji. Ku kuna nan, kuna nan, suna can suna jin daɗin su a Sudan. Eh, ga Malam Bello, shi ma wa shahida shahidun min ahliha ne. Habawa, baka da inda ya fi maka ƙasar. Suna jin haka kawai sai suka ce za su dawo, suka zauna suka dawo.
Waɗanda suka dawo ɗin aka ci gaba da azabtar da su, sai da suka zo dab da garin Makka sai suka gane labarin ba haka ba. Wasu suka ce za mu shiga a haka, wasu suka ce za mu juya, wasu suka shiga a ƙarƙashin alfarmar wasu masu alfarma a cikin mutanen Makka, wasu kuma suka juya. Waɗanda suka shigan su ma sun ɗanɗana kuɗarsu. Da wahala ta yi wahala, Annabi sallallahu alaihi wasallama a karo na biyu ya ce musu su yi hijira su koma Habasha. Da suka yi hijira, sai mutanen Makka hijirar na farko sun yi ƙoƙarin yadda za su hana, bai yiwu ba, an tafi. A na biyu da suka ji labari da wuri, sai suka ɗauki matakai ƙwarara, amma su ma ɗin ba su yi tasiri ba. An gane? Waɗannan bayan Allah, Allah ya kuɓutar da su, sun riga sun kai. Ya suka ce to a tura. Shikenan sai aka nemi kyaututtuka masu tsada, masu ɗaukan ido da ɗaukan hankali, a kai ma Najashi kyaututtuka, a kai wa dukkan manyan fadansa, cabinet ɗin shi, irin waɗannan kyaututtuka. An gane? Sannan idan aka gabatar, sai a ce to waɗannan mutane da suka zo maka sun dai bar addinin iyayensu da kakanninsu, kuma ba addinin ka suka shiga ba, wasu wawaye ne masu ƙarancin tunani da hankali. Mu muka san abin da suke ciki, ka ba da su a mayar da su, mu za mu fi sa ido da kula da su don kar su zama wani abu na daban kuma. An gane jama'a? Kamar kai ne yanzu aka ga sunna, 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 sai a ce sai a zo wurin baban a ce to kai hankali da shi, su suke zama 'yan Boko Haram. Ko ba haka ba ne jama'a? Suka je suka gaya ma Najashi haka, sai Najashi ya ce a to in haka ne a kira su mana su zo a ji daga bakinsu. Mun gane? Aka ce ku zo na don da suka je, sai da suka zauna da 'yan fadan Najashi, suka ba su kyaututtuka, suka ce ga abin da za mu gabatar, za mu kawo motion kaza, an gane, ko kuma ku goyi baya. Shi an gama, an gama, ai ya ma faru ya gama. Suna zuwa suka faɗa, 'yan fada suka ce a Allah shi taimaki sarki, lallai a ba da waɗannan yara a mayar da su. Ya ce a'a, a dai kira su a ji daga bakinsu. Mun gane? Da aka ce ku zo, Najashi na kira, mutanen Makka sun zo a ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan ibn Harb da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace aka ce ku zo domin ku yi bayani. To yanzu ya za a yi? Jafar shine shugaban tawaga. Ya ce komai rintsi zan faɗi gaskiya, mu yadda komai wuya gaskiya za mu faɗa. Suka yi ittifaki akan haka, suka kama hanya suka tafi. Da suka tafi aka ce waye zai magana da yawun ku? Jafar ya ce ni. Annajashi ya ce mishi menene labarin addinin? Ga waɗannan sun zo, gashi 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 gashi. Jafar ibn Abi Talib ya yi mishi bayani gamsashe, ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, an aiko shi a cikinsu, ɗaya ne daga cikinsu, sun san shi, sun san iyayen shi, sun san nasabar shi, sun san gaskiya da riƙon amana da adalcin shi, sun san kawaici da haƙuri da juriya da yakanan shi, sun san tawalu'u da ƙasƙan da kai da kuma rashin kwaɗayin shi da kamun kanshi. Babu wani abin duniya da ke ɗauke mishi. Ya zo kuma abin da ya zo ya same su a kai, ya zo ne ya same su suna shan giya, suna yin zina, suna yin caca, mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, mai hali ya tunkuɗe ya zalunci wanda bai da hali, suna yin dukkan wani aiki na barna. Amma da ya zo ce suna bauta wa gumaka, su saka gunki kuma su riƙa bauta mishi. Amma da bawan Allah nan ya zo ya ce kar mu bauta wa kowa sai Allah da ya halicce mu, ya hana mu shan giya, ya hana mu caca, ya hana mu zina, ya hana mu kazafi, ya hana mu yin karya, ya hana mu yin sata, ya hana mu yin zalunci, ya umurce mu da sadar da zumunci, ya hana mu yanke zumunci. Ya dinga faɗa, ya dinga faɗa. Ya ce a'a, to haka abin yake? Ya ce kuma duk abin da aka yi mana an yi mana ne saboda wannan. Sai kawai abin ya kama tunanin Najashi, ya ce akwai wani abu na abin da aka aiko shi da shi tare da ku? Ya ce akwai. Ya ce karanta mun inji. Sai kawai Jafar ya ɗauko mishi Suratu Maryam ya kama karanta.
Bai gama karantawa ba sai da gemun Najashi ya cika da hawaye. Ya dinga kuka. Allah maɗaukakin sarki da shi yake yi. An gane? A can inda yake nuna yadda Kiristoci suke. Ku tuna min aya. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Malaman tafsiri suka ce wannan da Najashi ake yi da kuma duk wanda ya yi irin wannan a cikin Kiristoci. An gane? To yayi kuka, yayi kuka, ya ce ba zan miƙa ku ba, ba zan miƙa ku ba. Ku je kawai ci gaba da harkan ku, ku tattara kyaututtukan da kuka zo da su gaba ɗaya, ba ma so, ku karɓa ku koma da abin, ba zan miƙa su. Suka fita. Abu Sufyan ya ciji yatsa, ya ciji yatsa, da ya ce Allah ya kai mu gobe, ai ba zan bari, zan je in gaya mai wata maganar da ba ma koransu zai yi ba, sawa zai yi a fille musu wuya. Abokin tafiyan shi ce a'a, kaga akwai dangantaka ta jini tsakaninmu da su. Ya ce ba wani. Yayi da shi, ya ce shi fa sai yayi haka. Aka wayi gari ya koma. Ce Allah shi taimaki sarki, na dai dawo. Ce to me ya dawo da kai kuma? Ya ce na zo ne in gaya maka kai baka san abin da suke faɗa ba a kan annabinku Annabi Isa, kai baka san abin da suke faɗa ba. Sai ce a kira su. Aka kira su, ya ce me kuke da za su dawo sake kulle yarjejeniya, gaskiya za su faɗa ba. Suka dawo aka ce me kuke faɗa ne akan annabinmu Annabi Isa? Ce muna cewa shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne kuma ruhi ne daga Allah. Nana Maryamu ta haife shi da ikon Allah ba tare da mahaifi ba, shi ba Allah ba ne kuma shi ba ɗan zina ba ne. Muna faɗan abin da ƙur'anin ya gaya mana. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kawai Annajashi ya girgiza, kawai sai aka ga ya ɗauki wata sanda yana cakawa a ƙasa, yana cewa wannan abin da ka karanta da abin da Annabi Isa ya zo da shi dukansu sun fito ne daga kwasfa guda. Ku yanzu ku baƙina ne. Man sabbakum faqad gharim, man sabbakum faqad gharim, man sabbakum faqad gharim. Yace abin da kuka faɗa Annabi Isa bai faɗa abin da ya wuce haka ba. Yace da wannan abin da kuka karanta da Injila da Annabi Isa ya zo da shi duka sun fito ne daga tushe ɗaya. Ya ce wallahi ko zagin ku mutum yayi ya ci bashi sai kuma ya biya. Ku miƙe kafan ku a ƙasa. Nan suka miƙe kafa. An gane? Ko da an ce za a yi a gurguje, akwai gaɓoɓin da sai ka ji kawai Allahul musta'an.
Amin.
Bayan wannan hadisar ta faru, suka ci gaba da rayuwarsu cikin aminci. To da duniya ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kunci ko ina a garin Makka ba daɗi. Ya je Ta'if bai sha da daɗi ba. Suka haɗa shi da wawayensu ma suka yi ta jifan shi. An gane? Har suka fasa mishi kai. Ya tare a wani gidan gona. Na cewa yaya mutane za su rabauta waɗanda suka cutar da annabinsu suka zubar mishi da jini? Bayan ko yana kiransu ne zuwa ga addinin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Maganan ka yanke musu hukunci wai Allah ba zai gafarta musu ba ko yaya ne ba za su ci nasara ba, ba shi a hannunka, yana hannun Allah ne. In Allah ya ga dama sai ya shirya da su su tuba, in kuma Allah ya ga dama sai ya datar da su. Ta riwayar an aiko mala'ikan duwatsu ne ce in kana so Za a haɗa musu waɗannan manyan duwatsu da ke tsakanin Makka da Ta'if guda biyu, a danne su da shi, a halaka su. Ca ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ina so ne daga tsatsansu a haifi waɗanda za su riƙa cewa la ilaha illallah. An gane jama'a? To da ya koma garin Makka, abin da ya bai canza ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mishi wani rarrashi, ya mishi rarrashi, domin idan a ƙasa an nuna mishi haka, to bari a nuna mai waye shi. Cikin dare yana zaune kawai aka aiko mala'ika Jibril, ce tashi mu tafi. A cikin wannan daren, wasu malamai suna cewa daren 27 ne ga watan Rajab a shekara ta 10 kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan annabtansa ke. Wasu na cewa a'a, bayan an aiko shi da shekaru 5 ne. An yi dai wannan kuma a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa a Makka aka yi. An yi Isra'i. Isra'i shine tafiyar dare. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayati. Mun gane wannan jama'a? Aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan aka kai shi Baitul Maqdisi. An gane? Akan wata dabba da ake kiran shi Taburaka. Ga kuma mala'ika Jibrilu ya nemi shiraki. Daga nan Baitul Maqdis aka tara mishi annabawa da manzanni, ya jagorance su, ya musu sallah a wannan masallaci na Kudus. Sannan aka ɗauke shi zuwa sama, saman duniya. Sama ta ɗaya ya haɗu da Annabi Adamu alaihi salam. Sama ta biyu ya haɗu da Annabi Yahya alaihi salam da Annabi Isa. Sama ta uku ya haɗu da Annabi Yusuf, ya haɗu da Annabi Idris a sama ta huɗu. Ya je sama ta biyar, a sama ta uku ya haɗu da Annabi Idris da kuma Annabi Harun. Ya haɗu da Annabi Harun a sama ta biyar. Annabi Musa kuma ya haɗu da shi ne a sama ta shida. Mun gane? Ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam a sama ta bakwai. Duk inda ya je sai ya an yi sallama, an kwankwasa, a ce wane ne? A ce Jibrilu ne. Kai da wane? Ni da Muhammadu. An aiko ya zo ne? Eh. Idan ya shigo, duk annabin da ya haɗu da shi sai ya gaisa da shi. Eh, sai wa juya na barka da barka, a gaisa, ce madalla da annabi kuma manzo. Haka nan aka wuce har aka je sama ta bakwai. An gane? A can ne ya ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Kowanne suka haɗu sai sun yi sallama, sun gaisa, sun tabbatar masa da annabtarsa. An gane? Sannan aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ɗaga da shi har zuwa Asidratul Muntaha, magaryar ƙurewa. A nan ne mala'ika Jibrilu shi ma bai da iya matsayin wuce nan wurin, ya tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara gaba. An gane? A can ne Allah ya farlanta, ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama salloli. Asalin sallah guda 50 aka bayar. An gane? 50. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sauko zuwa sama ta shida su haɗu da Annabi Musa. Ce ya aka yi? Ce na karɓo sallah ne. Nawa? 50. Ce aka koma ka roƙi Ubangijin ka ya rage, na yi fama da Banu Isra'ila, mutanen al'ummanka ba za ta iya. Haka ya dinga komawa sai da suka dawo biyar. Ya ce ka koma a rage. Ce kai, na koma, na koma, har na ji kunyan Ubangiji na, ba zan iya komawa kuma in nemi rage ba. Allah dai ya taimake mu akan biyar.
Amin.
Ce to shikenan, Allah kuma ya yi wahayi, na tabbatar da sallolin guda biyar kuma da ladan salloli 50 ɗin zan ba. Allah maɗaukakin sarki ke mai yalwan rahama. To wannan ya faru a cikin dare, aka yi shi, komai aka gama a wannan daren. Wallahu ala kulli shay'in qadir.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, aka wayi gari da shi a garin Makka. Aka wayi gari ya ba da labari, kafirai suka ce da tafiyar da sai mun gajiyar da raƙuma wata ɗaya zuwa wata ɗaya dawowa, a ce duk kayi shi a cikin dare, irin izgili da wulaƙanci. Wasu suna jinjinawa ma a cikin muminan, suna jinjinawa, ce in ba ku yadda ba, Abubakar ba zai karyata ba. Mushrikai suka zaga, Abubakar baya nan, suka je suka ce mai, kaji abin da mutumin naka ya faɗa, gashi gashi. Ce au, haka ya ce? Ya ce to na yadda.
Allahu Akbar.
Ya ce ni daga can ma in ya ce mun ya wuce har saman sama ta bakwai zan yadda.
Allahu Akbar.
Ce ni da na yarda Allah yana aiko mishi sako, yana karɓan sako daga Ubangijin sammai da kasai, to me kuma zai gagara? Na yarda. Daga nan aka kira shi da suna As-Siddiq, Siddiqu Ahmada, sahibul ghari alladhi huwa fil magharati wan nabiyyu ithnani. أعني أبا بكر الذي لم يختلف في شرعنا من فضله رجلان، هو شيخ أصحاب النبي وخيرهم وإمامهم صدقا بلا بطلان، وأبو المطهرة التي تنزيهها قد جاءنا في النور والقرآن. أبو بكر الصديق الله ya ƙara masa yarda. An samun takarda kuma.
Magana mai faɗi ce.
Eh?
Magana mai faɗi, za a ɗau lokaci.
Sai ƙarshen wata.
A kai.
Insha Allah malam, sai ƙarshen wata.
Eh? Na? Na?
Sai bai fita soja asuba za mu iya ci gaba zuwa.
Ni ma ina yi ne da ƙarfin hali, ba ni da lafiya.
Lafiya, amma da ɗan ƙara.
Amin. To bari mu ɗan ƙara ko ɗan yaya. Wato bayan dawon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Annabi ya fara shirye-shirye.
A ba mu.
Zai ɗauka?
Eh, akwai wuri.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara shirye-shiryen faɗaɗa da'awar. An gane? Ya shiri tsaf domin a daidai wannan gabar lokacin aikin hajji ya matso. Mun gane jama'a? A wannan shekara, wanda kuma lokacin aikin hajji lokaci ne mausimi, season ne da ake amfani da dama. Yana zagawa tanti-tanti na baki mahajjata da ke zuwa, domin su kuma da suka ga ga abin da ya faru, addini yana karbuwa, su mushrikan Qurayshawa sai suka sake zama suka yi meeting. Meeting din da suka yi shine a je duk inda hanyar shigowa garin Makka take a ije jama'a, in sun zo, duk wanda ya zo a matsayin bako a mai gargaɗi, akwai wani mutum mahaukaci ne. An gane? Ya ce kai a'a, in muka ce mahaukaci ne za a gane mu da wuri. Ce to me za a ce? Ce mawaki ne. Ce a dai faɗi wata abin, wata kalmar ba dai waƙa ba. In muka ce mawaki ne za a gane shi. Ka ce to duk abin da za a kawo, an ce sai, an ce kai, an ce majinuni, duk ka ce ba haka ba, to kai ka kawo mana naka. Ya zauna ya natsu, ya tunani, ya matsa ido, ya murja gashin baki, ya ce to shi kenan, cikin abubuwan da kuka faɗa dai dama dama a ce mishi to bokan ne, a ce yana haɗa iyaye, yana raba iyaye da 'ya'yansu, yana raba 'yan uwa da 'yan uwansu, mata da mijinta, miji da matarsa, a ce haka. Shine Allah ya faɗa, ya ce innahu fakkara wa qaddar, fa qutila kayfa qaddar, thumma qutila kayfa qaddar, thumma nazar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, fa qala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar. Allah ya ce sa uslihi saqar. An gane? Suka zo, duk idan baki suka zo sai an yi musu wannan abin nan. Suka tafi akan kalma guda, ita suke faɗa.
Wasu na ji, wasu kuma suna da hankalinsu, wasu kuma lokacin da aka ce musu kar su saurare shi, su ce, "A to bari mu je dai, koma me dai ma ji da kunnun mu daga gare shi." Ka gani, wahum yanhauna anhu wa yanhauna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. An gane? A wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kai ziyara a daidai Al'aqaba, ya haɗu da wasu mahajjata mutanen Madina mutum 12, ya tattauna da su, ya tallata musu musulunci, suka gamsu suka karɓa. Da suka karɓa sai suka yi masa bai'a, aka yi yarjejeniya tsakanin shi da su akan kaɗaita Allah da bauta. Ba za su yi sata ba, ba za su aikata zina ba, ba za su aikata dukkan ayyukan sabo ko ƙarya ko shaidan zur ba. Aka yi wannan bai'a ɗin da ake kiranta da suna Bai'atul Aqaba. An gane, al'ula ke. Saboda haka ne aka kira wannan bai'a ɗin Bai'atul Aqaba ta farko. A lokacin da suka tashi komawa, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura jakadan musulunci na farko a tare da su, ya je ci gaba da karantar da su addini ya kuma faɗaɗa da'awa a Madina. Wannan jakada na farko na musulunci shine Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu wa arda.
Allahu Akbar.
Ya je yana koyar da su karatun Alkur'ani mai girma. Siran Annabin sallallahu alaihi wasallam kadai nike bi, shi yasa duk irin waɗannan su musuluncin Hamza duk ban tattauna su saboda yanayin lokaci, su musuluncin Umar yadda suka musulunta, dukansu wannan kowanne fage ne mai zaman kanshi da ya kamata a ce an tattauna shi sosai. Kila mun gane, amma dai abin da ya samu Allah ya sa mishi albarka.
Amin.
Ya je yana karantar da su Alkur'ani mai girma, yana koyar da su al'amura na addini. A shekarar da aka tashi dawowa aikin hajji, an gane, mutum nawa ne suka zo suka karɓi musulunci? Mutum 12. Da shekara ta tashi zagayowa, adadin musulmai da suka karɓi musulunci a ƙarƙashin da'awar Mus'ab ibn Umair da waɗannan mutum 12 ɗin sun kai mutum 73 da mata biyu.
Allahu Akbar.
75 ke. Sun zo ne, waɗannan sababbi ne dal, sun zo su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mubaya'a, Bai'atul Aqaba ta biyu ke. An gane jama'a? To bayan wannan Bai'atul Aqaba din ne suka fahimci Annabi sallallahu alaihi wa sallama fahimta. Daga cikin sharuɗan da ya ƙara musu na bai'a ɗin shine za su ba shi tsaro da kariya in yi hijira zuwa Madina. Ya zaɓi garinsu a matsayin inda zai yi hijira, za su tsare shi, za su ba shi kariya, za su taimaki addinin musulunci da duk irin abin da suke ba da tsaro da kariya da taimakon kansu da iyalansu da shi. Ƙila mun gane jama'a? Suka karɓi wannan ɗin, suka yi na'am da shi. Wannan a takaicen takaitawa al'ahdul makki ke. Ƙila mun gane? Kun ga al'ahdul makki ya biyo matakai uku. Mataki na farko, adda'watu sirriya. Mataki na biyu, al-jahru bid da'wa. Mataki na uku, adda'watu kharija Makka. An gane? An fara da'awar a ɓoye. Bayan shekara 3 aka bayyana da'awar a garin Makka. Bayan wasu shekaru Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗaɗa da'awar har zuwa wajen Makka, har zuwa Ta'if, har ya riƙa zuwa yana haɗuwa da mahajjata yana tallata musu addinin, wanda wannan ya sa mutanen Madina suka karɓi musuluncin. Ya kuma tura musu da jakada, suka dawo da result mai kyau. An gane? Wannan da'awa dai ta gudana, al'ahdul makki, tsawon shekara 10. An gane? Wanda abubuwa da cusgunawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ma sahabbai, wanda wannan ya jawo wasu daga cikinsu suka yi hijira zuwa Habasha. Bayan wannan hijirar ta Habasha kuma Sun dawo suka sake komawa bayan abubuwan da suka faru suka faru ko? Yanzu waɗannan sun zo mutanen Madina sun karɓi musulunci, sun je sun dawo da result mai kyau. Shikenan, to bayan sun dawo sun ce sun gama shiri tsaf, sai me za a yi kenan? Eh, sai hijira a karɓi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a garin Madina. To bari mu kwana anan. Dan Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Wani lokaci nan gaba kaɗan insha Allah ba da daɗewa ba sai mu zo mu ɗora. Idan Allah ya sayar da karatun dai ba zai yi tsawon. Ku gane jama'a, a taƙaice a takaicen nan karatu ne fa ake yin shi mai yawa.
Sosai.
Littafi ne wanda akan karanta, littattafai ne wanda akan karanta su a shekara, a shekara 2, duk sati a yi, duk sati a yi. Amma mu a sati 2 mun kawo har inda aka yi hijira, kuma dai wasu muhimman abubuwa dai mafiya yawansu an ambace su.
Allah ya ba da.
Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana fahimta da gane wannan tarihi.
Amin.
Kuma abin da ke ciki na izina da wa'azozi za mu dawo a kansu insha Allah. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya fi mana. Ya nuna mana inda daidai ɗin yake, taimake mai ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.